To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Sannan kuma muna muku sannu da kasancewa tare da mu a cikin tasha mai albarka. Rigima tana ci gaba da barkewa a cikin jihar Kano bisa yadda manya-manyan shugabannin masana'antar ta Kano suke ta tofa albarkacin bakinsu. Ba kowa ne ya haddasa wannan fitina ba kuma kunna wannan fitina fa face Abba El-Mustapha, wanda aka fi sanin sa da shugaban tace fina-finai na jihar Kano. Wannan dalilin ne isa manya-manyan furodusoci suka fito suka magantu, suke wa Abba El-Mustapha jan kunne mai tsanani kuma mai zafi bisa yadda suke ƙara shelanta masa ya janye hannunsa daga ƙudurin da yake shirin yankewa, saboda hakan in bai janye ba na iya ja masa matsala da barazana a cikin rayuwarsa. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, hana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Ku sa ku ji manya-manyan furodusa suka fito suka magantu, suka nuna masa su fa lallai nesa ta zo kusa, ma'ana abin da ake musu su fa sun tsago kuma sun gaji. Shugaban tace fina-finan jihar Kano Abba El-Mustapha ya fito ya yi wa al'umma tsokaci bisa yadda ya gabatar da wannan hukuncin nasa, kuma yake cewa idan wanda ya ga da takura ko kuma wanda ya ga an matsa shi ya fito ya magantu, kuma idan mutum ɗan iska ne ya fito ya tsaya a duniya ya gaya musu an takura masa. Hakan na isa Tijjani Asase ya fara fitowa ya fara nuna masa tunda furcin nan da yi ai kamar jama'u, tunda su ma abin ya taba su kuma sannan abin ya dame su. Hakan ne yasa suka faɗa wa Abba El-Mustapha me yasa yi wannan hukuncin, sannan kuma me yasa ya zaɓa kansa wannan al'adar da tun da bai yi ba kuma sai yanzu zai yi. Har suke ƙara nuna wa Abba El-Mustapha ya faɗa musu abin da suke yi a masana'antar Kano na iskanci ko kuma wanda bai dace ba, da yake cewa ana faɗin abin banza sannan kuma ana shiga banza. Falalu Ɗorayi ya fito ya ƙara jawa Abba El-Mustapha kunni, ya ce ƙudurin da ke shirin yankewa akan fim ɗin Gidan Badamasi kai ya suke izantar da wannan hukunci, saboda zartar da hukuncin zai ja masa talatarsa ya ganta a cikin Laraba, ma'ana zai fuskanci ɓacin rai mai tsanani, in ji Falalu Ɗorayi kenan. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abba El-Mustapha. Kai kana jin maganarsa da furcinsa, ka san ba zai sadu da ba, ma'ana ba zai janye wannan ƙudurin nasa ba. Mutane suka fito suna ta magantuwa, 'yan jaruman masana'antar Kano suka ce gaskiya abin da Abba El-Mustapha ya yi daidai. Wasu kuma ɓangaren suke cewa abin da Abba El-Mustapha ya yi bai yi daidai ba. Abin da ya sa wasu suke cewa abin da Abba El-Mustapha ya yi daidai ya daidai, ya tabbata wannan ɓangaren ko ni na faɗa ya yi daidai, saboda bisa yadda 'yan mata suke shiga banza kuma suke rawar da bata dace ba ranar bikin gaɗa, suna saka ƙananan kaya ne, suna fitar da su da jikinsu, ana ganin duk wani abu da ke jikinsu, kuma suna fakkewa da wannan abu shagali ne na biki, kuma hakan ya saba a doka da addinin Islama. Wannan dokar da Abba El-Mustapha yanke, tabbas dokar nan ta yi daidai da bisa yadda yake ƙara shelantawa, kuma ya ce duk wanda aka kama shi a wannan ɗabi'ar, wala 'yan mata wala mazan da suke wannan rawar a gurin ranar kasuwar ƙawa, ya ce kowa ubansa a jihar Kano dole sai an dafe sa. Hukuncin da Abba El-Mustapha yanke, hakan ne yasa Bauchi da Kaduna suka yi sha'awa da wannan hukuncin. Hakan ne yasa su ma suka karɓi uzurinsa, kuma suka ce tabbas abin da Abban El-Mustapha yanke a nan gun gaskiya ne, yayi abin da ya dace, sannan kuma yayi abin da ake so a dokance kuma a shari'ance kuma a musulunce. Amma abin da ya magana, 'yan Kano suka ce gaskiya abin da yanke a masana'antar Kano, suka ce tabbas bai dace ba, kuma abin da yanke bai kamata ba.